Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da wani abu maras daɗi, mai tada hankali, mai ban tsoro, wanda ya faru a jihar Kaduna. Inda haka wasu mutane ɗauke da gawawwaki a cikin motar asibiti sun nufaci makabarta da niyyar za su binne wasu gawawwaki. Mutanen gari sun ankare, sun ga cewa babu yan rakiya, saboda ɗabi'a duk lokacin da mutum ya mutu a addinance da al'adance. Me yasa nace al'adance? Saboda ai ba a iya musulunci ba, sauran addinai da mabiya al'adu su ma sukan wato raka gawa, waɗanda ke binnewa rakiya suke, haka waɗanda ke ƙonawa rakiya suke yi. To saboda haka ɗabi'ar mutane ce, kuma addinin musulunci ya tabbatar da raka gawa, cewa wanda ya sallaci mamaci yana da ƙiraɗi ɗaya, idan ya raka jana'iza yana da ƙiraɗi biyu. Aiki ne mai girman gaske da yake da lada, kasancewar suturta ɗan adam ne da tsare mutuncinsa. Haka zalika nesanta gawa ɗan adam ne daga cikin mutane, wanda hakan zai iya bayuwa ga cutuwar mutane. Idan ya fashe fara wari, al'umma tana iya cutuwa. Alhasil waɗannan mutane sun zo da gawawwaki babu ƴan rakiya, wannan shine ɗauki hankalin mutane, an karar da su, suka ce ba su yarda a binne waɗannan gawawwaki ba. Bayan bincike ma ta tabbata cewa waɗannan gawawwaki kwata-kwata ba su da kawuna, ma'ana an yanke kawunan su, sannan aka zo da nufin za a binne su. Menene hakikanin abin da ya faru?
Jama'a masu bibiyan mu ko da yaushe muna godiya. Yanzu al'umma da zazanan da kuke gani da wannan gawakin da wannan motar ta ɗauka mara lafiya, ko in ce motar gawa. Abin da ya faru ne, al'ummar da ke layin taro-taro da ke na Rigasa Kaduna ko suka waye gari an kawo masu wasu gawaki cikin motar da ba su saba gani ba, na cewa za a binne masu gawaki a inda suke zargin gawakin an ƙona wasu, wasu ba su da hannu, wasu ba su da kai. Kawai suka yi cincirindo suka ce ba za su yadda ba, kamar da kuke ganin taron al'ummar nan. To mun zanta da wasu daga cikin mutanen da suka halarci wannan wuri, kuma sun muna cikakken bayanin abin da ya faru.
Sunana Shehu Usman Yahuza. Ina ofis aka kira ni aka ce in zo da Allah ga Ofis na Kadvis na gurin Gwagwada.
Wani ofis?
Aka kira ni aka ce min in zo, ga mutane sun zo da wasu sun zo da motar asibiti da gawawwaki suna binnewa. Gawan daban, gangan jiki daban, kai daban. Sannan kuma mutane sun zo har sun fara faffasa musu mota, amma kafin in ƙaraso da mutane na har an ɗauki shi wannan wanda suka zo da mota, an ɗauke su an kai su ofis na JTF.
Ba ku yarda da yanayin mutanen ba ne ko
Gaskiya ba mu yarda da yanayin mutanen ba, domin a motar su babu adres na mota na wani asibiti kwata-kwata. Sannan muka ƙoƙari muka kira sarki, sarki ya turo mana da mutane, sannan kuma sarkin makere ya zo da kanshi, shi ma ya kira DPO, DPO ya turo da 'yan sanda, abun ya gagara, ya ƙara turowa, sannan ya zo da kanshi. Bayan ya zo da kanshi dai mutane suna ba su yadda a binne wannan gawawwaki a nan gurin ba. Sannan kuma duk abubuwan da yake faruwa, mutanen unguwa sun ba da kariya ga wa'annan mota da support, gaskiya sun yi ƙoƙari.
To yanzu ya kuke ciki, me matsayin gawawwakin da suke naɗin, menene matakin da kuke ganin za ku
Bukatar mu da wannan gawawwaki shine a ɗauke su har sai an gama binciken dukkan abin da ya faru, sannan sai a zo sai a binne su.
Eh, to gaskiya abin da yake faruwa, muna gida ɗazu sai yara suka fara ihu an kawo gawa ba kawuna, sai muka rugo da gudu muka zo. To kafin mu zo, an riga an banne gawa guda biyu, amma mun kira Aminu Bolo cikin gaggawa. Aminu Bolo ya zo har da mutane da suka zo da gawan, sai aka arresting ɗinsu, aka kama su, aka kai wajen Aminu Bolo. Da ake sai muka sa aka buɗe gawakin gaba ɗaya.
Ya suke gawawwakin?
Na Gaskiya gawa gaba ɗaya jikinsu jini ne kuma babu kawuna.
Ya suke? Kuna ganin za su mutuwan yanzu ne koko ba mutuwan yanzu ne a ganin ku, koko tunanin ku
Gaskiya ba mutuwa yanzu ba ne, mutuwa dai zuwa kamar daga jiya ne. Ka gane, suka kuma motan da suka zo da shi babu suna asibiti. Da aka tambaye su sai suka ce ai daga asibitin musulmi ne, a asibitin dutse, daga asibitin dutse ne na Tudun Wada. Sai muka ce to in daga asibitin dutse ne na Tudun Wada, ina evidence na wannan gawan, daga ina ma aka zo da, me yasa babu kawuna? To wannan babu ansa.
Gawan babu kawuna a jikinsu ko kuwa akwai
Gawan babu kawuna a jikinsu kwata-kwata, ba kawuna a jikinsu, kuma ba wani ba kawuna gaba ɗaya sun gudu. Ka gani? Yawa, babu kawuna. Yawa, shi yasa muka arresting wannan motan, sannan kuma Aminu Bolo ya kai su Abin nan kuma zuwa yanzu na tabbatar insha Allah ya mika su ga 'yan sanda. Mu abin da muke buƙata a yanzu, wannan gawa a kwashe shi daga nan.
To mana wani
Mu ba ma buƙata wannan gawa a banne mana a wannan makabartan, don ba mu san daga ina ba ne, ba mu ma san wani irin gawa ba ne. Yauwa, guda huɗu ne, kowane rami biyu biyu aka banne.
Gawawakin guda nawa ne?
Yawa, rami biyu aka yi, kowane rami guda biyu biyu aka banne. Yauwa.
Muna zaune a unguwarmu, mun zo mun ga an wuce da gawawwaki. Sai muke tambaya wannan game da iya aka yi aka zo aka wuce da su haka, to mu kuma ba mu san su waye ba haka. Kuma ba wasu irin na bayan sa haka wanda suke bin sa a baya suna raka gawa. Da muka ce gaskiya mu ba mu yarda da gawan nan ba, sai mun je mun bi kala mun ga yadda aka yi. Kana ji na? To muna zuwa mun ga gawawwaki ana zuwa, sai aka ce wai direct ma an haƙa makabarta wai za a sa. To kaga irin wannan abun ai ya kamata a ce ai in banda sanin baki da wani sanin magana, ai ba ta yanda za a ce ana zuwa a ce za a birna mutane ba tare da.
To me ya ja hankalinku ya kuka kalar gawawwakin?
Eh, gaskiya kalan gawawakin da muka gansu gaskiya ba mu yarda da su ba ne gaba ɗayan su, saboda mu kanmu hankalin mu ya tashi sosai.
Yaya gawawwakin suke?
Eh, gawawakin gaskiya da alamun ma sun dan fara rufewa, saboda gaba ɗaya jikinsu ma dan fara salibewa a yanayin yadda muke ganin su.
To me kuke zargi akan gawawwakin?
Eh, to mun yi zargin dai gaskiya wannan gawawakin dai ba mu yarda da su ba, ba mamaki an dan cire wani abu ne a jikinsu saboda wata manufa, ko kuma a ce so saboda wasu manya su yi wani abu saboda ba sa so a fahimta ne yasa suka kashe wayannan mutanen, ba mu sani ba.
To a ina aka ce muku an zo da gawawwaki?
Eh, mun dai ce an ce dai wai motar daga ina ne, asibitin wane ne, Dan Tsoho ne, asibitin Dan Tsoho aka ce mana wai an tuwo da motar, ita ce ta zo ta kawo gawawakin.
To kullum abin da muke so al'umma shine abin da kuka gani ba ku yarda da shi ba ku yi magana, amma gada ku doki doka da hannu. Daga ƙarshe motar da aka zo da ita an ƙona ta, kuma daga ƙarshe dai 'yan sanda sun yi nasarar kama gawawwaki da kuma waɗanda ake tuhuma sun zo za su binne waɗannan gawawwakin a wannan gurin. Allah ya ƙara tsare mu ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru wanda ya ɗauki hankalin mutane ya janyo cece kuce. Hakika hankali ba zai taɓa ɗauka ba, zuciya ba za ta taɓa nutsuwa ba a ce an zo da gawawwaki babu kai sai dai zallar ganga jiki. Ya aka aka rasa kawunan waɗannan mutane? Shin gaba ɗayan su hatsari suka yi? Bayan sun yi hatsari kawunan su suka fita? A ina ne aka yi hatsarin? Wannan ƙarya ce da ba za ta samu karɓuwa ba. Dole adadin mutane kamar waɗannan a ce ba su da kawuna, kai ka san cewa yanke kawunan su aka yi. Abin da ɗaya daga cikin waɗanda aka zanta da su ya ce wataƙila wasu manya ne ko suna son su kawar da su aka yanke musu kawuna, abu ne mai yiwuwa. Ana iya ɓatar da mutum ta hanyar cire kansa abin ne a wani waje, ganga jikinsa a wani waje. Amma dai ba wannan ba ne abin da ya fi kusa ya fito a fili. Abin da zargi zai fi ƙarfi akai shine an yi amfani da kawunan su ne wajen yin sihirce-sihirce. Wannan shine abin da zargi zai fi ƙarfafa. Saboda amfani da sassan jikin ɗan adam domin yin sihiri abu ne ba baƙo ba a ƙasar nan. Ƙungiyoyin asiri na ta ƙara shigowa, wanda 'yan siyasa wajibi ne su ji tsoron Allah subhanahu wataala wajen neman mulki. 'Yan kasuwa wajibi ne su ji tsoron Allah subhanahu wataala wajen neman kasuwancin su ya ci gaba. Haka zalika sarakuna dole ne su ji tsoron Allah wajen ci gaba a wato samun mulki ko ɗorewar mulkin su. Bokaye suna taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen dilmiyar da 'yan siyasa, masu mulki da 'yan kasuwa, sai kuma mata daga cikin gida inda suke ruɗarsu da cewa ba za su taɓa nasara ba sai sun hidimta wa shaiɗan.
Misali nan wani mutum ne yake ba da labari ko ma ya nuna kai tsaye yadda ya samu laya an totsa ta cikin wani kabari a daidai lokacin da yake ƙoƙarin gyara wannan kabari.
Ke faruwa, wani bawan Allah ne, ban mu san dai kowaye ba. Gashi ya zo an bani gyaran kabarin nan, amma ya zo ya cusa wannan laya, Allah ya sa na ganta. Shi ne nake gaya ma wannan bawan Allah, mu ji tsoron Allah, da ni da ku da ke aikin da ku kuma kuke neman duniya akan wannan abu. Duka mu ji tsoron Allah, za mu koma ga Allah kamar yadda wannan bayan Allah sun ka kwanta, mu ma fa za mu kwanta. Kuma Allah zai tambaye mu duk irin abubuwan da muka aikata. To don haka mu ji tsoron Allah, mu nemi Allah ya shirye da mu, mu ma mu shirya akan abin da Allah ya tafarkin da Allah ya aje mu.
To ku kuna yawan samun irin wannan abun a wurin?
Muna yawan samu akai akai, dan akwai wata bishiya ga ta a nan, mun samu laya ta guda 40 a jikinta a mammakala, ga bishiya ga ta nan kudancin arewacin yammacin mu. To don haka Allah ya kyauta, Allah ya sa wannan ya zan darasi ga kowa da kowa. Yawwa, yawwa.
Amin, amin, amin.
To duka fa wannan haɗewa ne da Iblis ƙarƙashin tutar a ba mu a duniya ba ma so a lahira, ma'ana Shedan da rundunarsa daga cikin kafirai da sauran waɗanda suka yi ridda suka haɗe da su daga cikin bokaye da matsafa sun zaɓa ba su duk rabansu na lahira, su nasara a duniya su rasa a lahira. Idan Allah ya so sai ya jarrabe su bayan sun kafarta ɗin, sai sihiri ɗin ya ci, shikenan an ba su rabansu na lahira, shine wannan sihirin da suka yi, ba su ba rahamar Allah har abadan abada. Idan Allah ya so sai sihirin su kafirta kuma Allah ya ƙi ba su nasara ɗin, sai bi babu ba duniyar ba kiyama ɗin. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Saboda tasirin biyan buƙatu da matsafa da masihirta da suke gani, suna yin sihirinsu su yi tsafinsu, wasu lokutan kaga sun yi nasara, sai ya zama na duk wanda ya shiga wani tsanani ko wani zafi, idan ba wanda ya san hakikanin hukuncin cewa duk wanda ya mutu zai dawo a wuta ba ne, kawai yana ɗaukar sihiri a matsayin kamar wani abu na lakani, kamar yadda wasu daga cikin 'yan ɗariƙu ke yaudarar mutane a ba mutum tsafi a ce wai lakani ne, to fa kaga wannan zai je halaka ya zama arne ba tare da ya sani ba.
Shi yasa addinin bautar shaɗin kullum yake samun mabiya. Duk wanda zai je wajen boka, to fa kamar yana ayyana shaɗan ne a matsayin abin bautarsa. Yau da gobe, yau da gobe za mu a cire shi daga ikirari da samuwar Allah. Shi yasa aka ce akwai wani boka, idan ka je wajensa sai ka ce Allah ya gajiya, tambayar ka zai ce Allah ya gajiya ka zo? Idan ka ce Allah bai gajiya ba, mun je zo neman sa'a ne, zai kore ka. Amma idan ka ce Allah ya gajiya, to sannan zai biya wa buƙata. Kaga wannan sai da ya cire ka daga addini tukun. To haka lamarin aljanu suke, ba za su taɓa hidimta ma ba su biya ma wata buƙata ba sai sun raba ka da Allah subhanahu wataala. Wannan duniyar ko da ba ta da tabbas, wannan duniyar da yau kake mutum gobe ba mutum ba, yanzu yanzu kake mutum, za ka iya ɗaukar shekara 20 kana tara kuɗi, a hana ka shekara guda da za ka ci waɗannan kuɗaɗe, bal ma ana iya hana ka wata guda. Mutum nawa ne suka ci mulki kafin a rantsar da su suka mutu? Mutum nawa ne sun fara mulkin da 'yan kwanaki suka mutu? Mutum nawa ne suka tara maƙudan kuɗaɗe, suka gina manyan gidaje, suka auri kyawun mata, sati ɗaya biyu suka mutu? Ko wanda aka nuna min gida dan ƙarere, gida ne na gani na faɗa, aka ce ana gobe za a tare a gidan. Mai gidan ana gobe zai tare, ya sa duk wani kayan alatu a ciki. Kawai washe gari da iyali sun tashi ana murna, an ce gobe misalin ƙarfe kaza da safe za a tare, an shigar da duk kayan alatu a cikin gidan. Kawai sun farka aka je aka yi taɓa ƙofa, sai aka je aka tare ya mutu, babu ciwon kai, ba zazzaɓi, likitoci sun yi gwaje-gwaje, ba wanda ya masa wani kisan mamake, ba wata guba da ya ci, kawai Allah ne ya zara ran bawansa. To saboda haka wannan duniyar da ba ta da tabbas, in ma ka same ta ba zama za ta yi ba. Bai kamata ka riƙa zalunta wani dan ka samu abin duniya ba. To saboda haka muna nasiha ga waɗanda duniya ta rufe musu ido, saboda wannan duniyar mai karewa ka je ka rabu da Allah, ka halatta kanka wutar jahannama, zaka dawoma a cikin ta har abadan abada. Domin ba bambanci tsakanin Fir'auna, kafircin Fir'auna da kafircin Abu Lahabi da Abu Jahal da kafircin mai zuwa wajen boka, ba bambanci, dukan su kafirai ne, arna ne tatattu. Saboda haka a gane cewa kafirci gaba ɗaya addini ɗaya ne, da mai bautar rana, da mai bautar wata, da mai bautar taurari, da wanda ke bautar annabawa, da mai zuwa wajen boka, duka su haɗa kan addini ɗaya, shine kafircewa Allah subhanahu wataala. Allah ka tsare mana imanin. Da haka akwai zargi mai ƙarfi da cewa waɗannan mutane an yi amfani da sassan jikinsu ne, shi yasa aka yanke musu kawuna. Sai dai waɗanda suka ba su, suka aiko su da sabbin gangan jikin da ɗaya ne, ba haziƙai ba ne. Domin haziƙan masu yin irin wannan aikin ba za su turo da rana tsaka su ce a je abin da gangan jiki ba. Allahumma illa sai dai idan bokayen da suka sa su aikin sun ce su yi aikin a wannan salon, ma'ana ku cire kawunan su da rana tsaka ku je makabarta ku binne su. Ta iya bokayen ma suna iya ce musu ku je ba abin da zai faru, ba wanda zai ganku ko ba abin da zai faru. Duka dai kuma menene wannan abu da ya faru yana da alaƙa bisa zargi mai ƙarfi da neman duniya. Babu abin da zai tabbatar da haka a yanzu sai binciken da jami'an tsaro za su yi. Domin yanzu kes neman sun yana hannun jami'an tsaro kuma suna yin binciken da ya dace. Muna fata Allah sa a zaƙulo waɗanda suke da alaƙa da wato waɗannan gawawwaki, in kashe su aka yi, aka masa kisan gilla, amma menene a yi masa hukunci daidai da laifinsu. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana tarewa mu dace a duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.